Wannan rana ta yau, ranar da aka samu kenan.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya kawo mu wannan rana ta kwana 7.
Yau nake son fada Sarki Abdulrahman ya zama yana hannunmu.
To sarki dai ya sa wa ɗansa suna Ƙaddafi.
Kuna ji da kyau?
Labulan rufe garin Cuma.
Kama hanya ku je ƙofar fada. Wasu mutane irin namu masu ƙaunar mu.
Sarkin da ba shi ɓanɓarma, 'yan Cuma na
A shirya ta cikin dare auka mu.
Me yasa miki wannan? Ya na gidan da ake haka me yasa ne shi?
Sannu gimbiya, Allah ya rayawa.
Bari na ce, kun dawo? Sannu. Kai, na ce bari mana au. Lafiya ne. Ba gajiya. Me kargo?
Wato mama, wannan mata da yake gani. Wannan boyar Allah na tsinto ta a daji. A lokacin da muke fagen farauta. Ga dukkan alamu a lokacin 'yan ta'adda ne suke neman halaka ta.
Sarki. Har da ɗan jinjiri. Baiwar Allah. Sannu. To, da na kuka zauna? Zauna.
To, bari da shi ne masallaci.
A, ba za ka ci ɗan ɗumamen ba, na ɗumama ga can.
Ba kuma mama, sai mun saboda lokaci.
Sai kun dawo?
Insha Allah.
To, Allah ya maka albarka. Ai haka ake so. Allahu akbar. Sannu. Kwanta da hankalinki. Share hawaye. Kin ga wannan yaro? Goje? Imani ne da shi. Yanzu wannan kan jinjiri Allah sarki mace ce. Gaddafi. Allahu akbar. Gaddafi. Allah iraya. Allah iraya. Yi haƙuri. Kwanta da hankalinki. Kin ga yaron nan ba shi da wata sana'a sai harbi, sai kuma kira da ya gada. Da shi muke ci muke sha, insha Allahu har duk abin da zan kai maka za ki kai. Kin ji ko?
Kashe shi aka yi.
Kashe shi. Allahu akbar. Yi haƙuri. Allah ya raya shi. An haka dai. Kana ji? Abin da isa na ce ka zo. Shawara ce. Kuma alheri ne. Wai shin wannan yarinya da Allah isa ta faɗo hannunka ka cece ta daga halaka, Allah ya cece ta ka cece ta. Me zai hana?
In dai na fahimci abin da yake nufi kuma.
Kaga dai ta gama ta kabarta. Ko? Kuma tunda ta zo gidan nan hankalinta ya kwanta.
Mama ai haka?
Me zai hana?
Haba umma, ni tunanin da nake to in ta ce ba ta so umma.
Ai ba abin da zai hana ta yadda, amma dai zan mata magana.
To amma ni abin da nake dubawa umma. Ba mamaki yanzu kika neme ta da maganar ta nuna ta yarda bayan kuma ba ta so, tunanin cewa tana ƙarƙashin mu.
A'a, ai ba matsawa aure. Ai yanda muke da yarinyar nan kam ai ba matsawa. Amma za mu yi magana, kwantar da hankalinka.
To, amma dai ina ganin kada matsanta.
A'a, ba za mu matsanta mata ba. Zan tambaye ta cikin lumana. Kuma duk mutumin da ya ƙi ka ai ya ƙi ni.
Gaskiya ne.
A'a.
To, zaɓi na Allah ya taimake ni.
A'a, ai abu dai kwantar da hankalinka. Yawwa. Shi ne magana, shi ne abin da yasa na ce bari in kirawo ka. Ka zauna haka ba mace, ita ma ba miji. Allah ya sauwaƙe.
Sannu. Allah baka lafiya.
Amin.
Na ce ba.
Allah ya sauwaƙe.
Na tafi na baje.
Bari ya tafi farauta tun da safe.
Idan ka yi Allah zai baka lafiya. Kuma maganar da ka faɗa insha Allah zai yi amfani da shi.
Gaddafi, yanda Barde ya sa hankalinsa a farauta, kai ma ka sa hankalinka kan wannan kiran. Ka ji ko? Allah zai taimake ka.
Mama.
Na.
Da Allah ne kan nemi ki. Ki mun gafara.
A'a, ba abin da kai mu. Ba laifin da kai mu. Na yafe ka duniyar lahira. Ya aka yi tafiya za ka yi ne.
Taimaka duniya da lahira.
La ilaha illallah.
Mai gida.
Muhammadu Rasulullah sallallahu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Gyara
Kimtsu da kyau. Gyara kimtsu da kyau. Gyara kimtsu. Gyara kimtsu da kyau.
Ai kurum.
Sarki mai adalci.
Ai kurum.
Waziri,
Allah ya taimaki sarki.
sai a yi izini da sarkin dogarai ya shigo mu da bakon mu.
Allah ya taimaki sarki. Sarki dogari. A je a shigo da bako.
Allah ya taimaki waziri.
Waziri, waziri, ba a mana bayani abin da ya samu Majasiddi.
Ai ranka ya daɗe, jawabin da ya dogo ne.
Waziri, ina muka samu bako mai layu?
Kai, ɗan mai layu, daga ina kake?
Ka tuna alkawarinmu da kai yau shekara 27 da suka wuce. Ni ne Babale.
Kai, a tausasa murya, a tausasa murya, a gyara zama.
Ka tuna alkawarin da muka yi da kai yau shekara 27 da suka wuce. Ni ne Babale, ɗan gidan Boka Kuje.
Waziri,
Allah ya taimaki sarki.
ka gaya wa Babale za a kai shi masauki.
Sarkin dogari, a kai bako masaukin baki. Don sarki zai kai shi.
Godiya yake.
Gyara kimtsu da kyau.
Godiya yake.
Tara dai ɗan gidan boka.
Gyara kimtsu da kyau.
Ai kai kakanka ta yanke saƙa ai.
Gyara kimtsu da kyau. Gyara kimtsu da kyau.
Gaisuwa nake.
An gaishe ki baiwa.
An gaishe ka.
Gaishe ki baiwa. To, ke. Ina za ki je?
Zan kai mu wannan baƙon ne.
A, fura ya samu?
Shi ne.
An sa zuma?
An sa.
Kin tabbatar?
An sa.
To ka an fushe ki.
Godiya nake.
Eh, je ki.
Godiya nake.
Ba komai.
Godiya nake.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Abincin wannan shedanin
Ranka daɗe, abincin ne.
Fura aka samu?
Fura aka samu, ranka daɗe.
Wasiri.
Ranka daɗe.
Wannan iblishin yaro shi kaɗai ya rage mani. Ka san da cewa na manta da shi gaba ɗaya. Duk irin abubuwan da muka yi wuce, wallahi na manta da shi ɗani. Ka ga zaman shi a duniya? Na rantse da Allah ba zai sa hankali na kwanta ba. Zai ta mun gaskiya ne, kaga na ga maka komai. To wannan karan duk yadda za ka yi a sa wannan abun a kama da shi.
Ka manta ne? Ai kai gawo ne, ranka daɗe, ba a wanka dare shi.
Wasiri.
Allah ya taimake ranka daɗe.
A san yadda za a yi a sa wannan abun a bashe shi idan akan ta samu.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Ai ba kokowa da baka ban kare bayan labai ko an kada shi sai ya wayi. Ana nan? To, ga abinci. Yawwa, ka san mun haɗu da ba baiwa ne. Eh, da ita za ta kawo ma. To shi ne sai na tambaya, na ce kin sa zuma a wannan fura? Ta ce ba ta sa ba. Na ce a da ce maza kawo aje sa zuma.
Ƙwarai, ni gwanin zuma ne.
Yawwa, to wannan furar kai ƙoƙari ka shanye ta daga kaji ko? Yawwa, ka san a gidan sarauta ba a rage abinci ko ka ƙoshi. Ka zuba aljihunka. Eh, kuma in akwai abin da kake buƙata kai magana. Yawwa, yawwa, sai da safe.
Assalamu alaikum. A'a. Ba ka sha ba?
Yanzu ne zan sha.
To, ka zo ka same ni a fada ne. Na zo. To Allah ya haƙuri. Ka gani? Wannan kuma da aka kawo maka ba za mu ji daɗi ba a irin da muka zauna da kai da mahaifinka. Idan aka ce ba a ci abincin mu ba, to hankalin mu zai kwanta ba. Alƙawarin kuwa ƙara kuma ma da ka zo wurina ka tuna mani. Wallahi tuna min da kai na ci daɗi. Duk mutum da bai cika alƙawari ba, ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Ka gane? Na gode. Na gode. Ka gane? To amma ka ci abinci. Ka ci abinci. Ka ci abinci. Eh. Ci mana.
Waziri! Waziri!
Ya.
Ya kai me? Ya kai kai? Ya kai waziri?
Da ya mutu ne aka fitar da shi ne?
Waziri, ka gane wannan magana daidai yake da rayukanmu. Rashin ganin wannan rai ya ta'azzara ba yadda za a yi. Ina maka magana kana kamar kura da wani ganin mana ƙofar.
Da ya mutu sa kai aka ɗauke shi?
Waziri, wannan magana da kake yi, wallahi rayuwarmu yana cikin raurawa, ba cikin jikinmu yake ba. In dai wannan hatsabibin yaro ba a same shi ba, ya shigo a cikin gida ne, ya gama kuma duk dabarar da za a yi a nan ya kamata a yi maki, amma a ce ya kama hanya ya fita a cikin gidan nan, duk wanda suke cikin gidan nan ba wanda Allah ya sa ya ga yaron nan ya danke mana shi ya kawo shi.
To ranka daɗe, yaron nan rai bai da shi irin wannan haɗi da aka yi?
Bai sha ba, bai sha ba waziri, bai sha ba.
Subhanallah.
Bai sha ba waziri. Waziri, dan ya rage mana yanzu. Tashi za ka yi da kanka waziri. Ka ɗebi duk wani saurayi da yake ana ganin cewa fitacce ne shi, iri ne shi, wanda babu wani abu da ke neman shi. Waziri, ba na so ina maka magana kana mutari. Wallahi, wallahi sai ka je. Kuma da kai za a da kai da yaran za ku tafi. Ku je ƙauyensu. Ka same shi. Ba ma shi ba. Tun daga kan kaza, akuya, tinkiya. Duk abin da ku gani ya zama da cewa baya duniya. Ba wani a hau waziri dukunin ka kaji.
Na ji ranka.
Shaida za ku zo da shi guda ɗaya ta. Wanda zan san ce ya mutu. Ku yanko mana wani sashi na jikin shi. Ko kansa ka sa wani cikin buhu. Ka kawo mana kanshi an gani. Ido na idonsa. Hankali na zai kwanta, na san rayuwa na nan hankali. Waziri, fita.
Sarki.
Ka tattara duk abin da kake so. Ka ce a ɗiba a cikin baitul mali.
Sarki.
Ku kama hanya ku tafi.
Sarki. Ai ba wannan yaro ba. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin ƙauyen garin Gulu ya tashi daga aiki.
Waziri, kar ku taɓa ƴan Gulu. Waziri! Ya kai me? Ya kai kai? Ya kai waziri?
Dandalin masoya, dandalin masoya, sai a zo a
Shi ne sarki.
Ashe ni Yarima ne mai jiran gado, ba ki gaya min ba. Ina zama a wulaƙantacce. Ashe ni baba na mahaifina sarki.
Dafi, Allah shi taimake ka. Mahaifinka adalin sarki ne. Ina son kai duk abin da ya yi, ka yi koyi da shi. Ka kula da hakkin jama'a. Ka riƙa ziyartar makarantu. Ka riƙa ziyartar makabarta. Ka tsaye da zakka. Ka Matsayi da sallah. Kada ka yi wasa da su. Abu na ƙarshe, kada ka kuskura ka yada ɗan uwanka. Barde, ka kula da Baballe. Sannan kuma ka riƙe aurenka tsakaninka da Allah ko bayan bani. Allah shi taimake ka.
Amin. Umma, na ji duk nasiha da kika yi min. Kuma in Allah yadda zan aikata wannan abubuwa. Amma na roƙon wani abu ɗaya a gare ki. Addu'ar mahaifiya ga abin da ta haifa yana da tasiri. Don Allah ki riƙe min addu'a.
Allah maka albarka. Allah ya ji kan mahaifinka.
Takawarka lafiya ɗan sarki. Takawarka lafiya jikan sarki. Takawarka lafiya ɗan toron giwa jikan sarki. Takawarka lafiya ɗan toron giwa. Tashi mu tafi.
A mana. Lafiya lau. Ya gari? Da Allah, nan ne garin Cuma?
Ƙwarai kuwa nan ne.
Fadar ne sarkin garin nake so in je. Bako ne.
Lafiya kuwa malam? Ka san an yi sabon sarki. To duk wata damuwa da za su same sa ba masu.
To shi wannan shi sarkin da yake kai da ina yake?
Sarkin da ai azzalimi ne ai. Dan asubar farko ya haɗa nashi ya nashi ya fita. Ba mu san mu inda ya ba. Ai gabdafu ne yanzu akan sarautar. Dan sarki wancan da Abdulrahman shine yanzu aka yi.
Juma na. Na zo nan masarautar ne domin neman sarauta. Ko mahaifina yana nan ko baya nan, sai na yi sarki tun da na gaje ta.
Du'a fa. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Sai dai abin da yake akwai kawai yanzu. Allahu akbar, dan uwa ne. Dan uwa ne wannan, duk yadda aka yi ina jin akan hanyar tafiyarsa zuwa Saudiya ne Allah ya ji kansa. To Allah gafarta masa, Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu abin da za a yi shine za mu ɗauke shi sai mu kai a mashi jana'iza yadda yake ya tanada. Wannan jama'a da za su tallafa za ta yi isa cikin gari da shi kawai, ba wani magana. To Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Ke lantana. Tuntuni kina kallon mai barci. Ko kina son shi ne? Ai ni wanda na so ko yanzu. Wanda ya mutu bayan wannan mai barci. Kin san da zafi zafi ake bugun ƙarfe, ko in je in tashe shi ne? A'a, kin tashe. Ai in kere na yawo, sabo na yawo. Wata rana sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barde.
Na'am.
An fito?
Eh, na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Na gaji.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yau.
Barde, ya maganar aurenka da Kande? Kaga fa ƙawayen Yalwa duk sun zo taya su murna da auren ɗan uwanka. Ka sani fa ka girme mishi.
Gaskiya ne Umma. Magana aure na da Kande mun riga mun gama komai.
Kuma akwai abu ɗaya. Na san ko da an yi auren nan, a nan fa gidan za ku zauna. Saboda wannan dangantakan ta sake kullewa.
Shikenan Umma.
To, Allah maka albarka.
Na bar ki lafiya. Allah.
Gani.
Ke ce kika tura cikin gida a kira ni?
Dama saƙo aka bani in baka.
To saƙo waye zai ba ki wani turo saƙo? Ni ba kowa na sani a garin nan ba. Baƙo ne ni ai. Waye zai turo ki da wani saƙo?
Ai baƙuwa ce.
Daina cewa.
Kaga baƙo ya haɗu da baƙuwa. Ai an zama baƙi kenan ko?
Mace ce ma kenan ta turo ki.
To yanzu abin da nake so ki saurare ni ki ji. Ki kasa kunnuwanki. Abin da zan gaya miki daga rana irin tiyo lokaci irin na yanzu, kada ki sake zuwa ƙofar gidan nan ki ce kina nema na. Kin ji abin da ga miki kuma? Kada ki sake koda da wasa ki jiwo min da irin magana makamanci wannan. Kin ji abin da ce miki? Yanzu abin da nake so ki bar nan gurin. Fice mu da gani.
Ranke daɗe, kan gaishe ki. Barka da yamma.
Barka da yamma.
Hello?
Na'am. Dama kwaɗon zogale ne, rama da wake na ce bari in kai miki.
A a a a a a. Kin ga rabona da waɗannan abubuwan marmarin tun muna burtu. Na gode, na gode, da saka da alheri.
Amma.
Menene?
Da Allah ina so ki ci su Kande su ƙara mako 2 kafin su koma burtu.
Yalwatu, ai duk yadda kike so za a yi. Duk abin da kike so, kar ki samu damuwa Yalwa.
An gaishe ka Shamaki.
An gaishe ka Shamaki.
Allah shi taimake ka. Allah shi taimake sarki. Akwai bako da muka yi daga ƙasar gabas. Allah shi taimake ka.
Sarkin da ƙwarai.
Allah ya taimake sarki.
Sai a shigo da shi aiko.
Allah ya
Ka san baƙonka annabi.
An gama, Allah ya taimake ka.
Gyara kinsu da kyau alheri.
Gyara kinsu da kyau alheri.
Gyara kinsu da kyau alheri. Gyara kinsu da kyau alheri.
An gaishe ka tafiyayye.
Gyara kinsu da kyau alheri.
An kawo shi.
An gaishe ka baba.
Bawan Allah, za mu iya sanin me yake tafe da kai?
Baƙo, me ke tafe da kai? In ji sarki.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da yake tafi da ni shine mun je ƙasashe ƙasashe yaɗa addinin musulunci, har Allah Ubangiji ya kawo mu wannan ƙasa ta Cima domin yaɗa addinin musulunci.
Liman, sai a mai tambaya game da musulunci.
Bakon malami, nawa ne shika-shikan musulunci?
Bakon malami aka ce nawa ne cika-cikan musulunci?
Shika-shikan musulunci guda biyar ne. Na farko, shaida babu bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Sai tsaye da sallah, sai ba da zakka, sai haji baitullah ga wanda ya sami ikon zuwa.
Bakon malami, kai mantuwa, azumin watan Ramadana.
Oh. Sai azumin watan Ramadan.
Wannan su ne shika-shikan musulunci sun cika.
Akwai wani abu kuma da kake buƙata bayan wannan?
Me kuma kake da buƙata bayan haka?
Ya, abin da nake da buƙata shine in Allah ya nufa ina so in buɗe makarantar yara ƙanana saboda wayar da kansu akan addinin musulunci, saboda duk garin da muka je muna barin mutum ɗaya. To wannan gari naka na Cima, Allah ya masa albarka, shine na ƙarshe. Saboda haka da kaina ne nake so in zauna a nan in buɗe makaranta domin karantar da yara addinin musulunci.
Allahu akbar. Waziri, sai a gaggauta nema mai masauki a kuma sama mai fili inda za a gina makaranta yara su riƙa zuwa.
Sarkin dogarai.
Allah ya taimaki waziri.
Sai a yi ƙoƙari a sama ran masauki.
An gama.
Godiya yake yi.
Sama mar abinci ya ci.
Godiya yake yi.
Godiya yake.
Godiya yake yi.
Godiya yake.
Baƙuwa.
Da kyau alheri.
Gyara kimtsi da kyau alheri.
Gyara Gyara
Gyara kimtsi da kyau alheri.
Gyara
Gyara kimtsi da kyau alheri.
Gyara
Gyara kimtsi da kyau alheri.
Kai ɗan nan garin ne? Tambaya nake, kai ɗan nan garin ne? Magana nake ma.
Eh.
Je ɗakin ka nake so in kwana. Ni baƙo ne.
Ni ina kai mutane gidan ma kawai ne. Mu je a gaya wa.
To mu je mu ga uban naka. Je mana.
Ranki shi daɗe. Umma wallahi har yanzu bai gaya min ba.
Kuke masa dariya. Wani irin soyayya kenan?
Haka kaji?
Amma kuma baka biyo ta yadda zan baka amsar ka ba.
Ni ne Lado ɗan gidan sarki ba.
Yaro man kaza, wannan gaske ne. Mu ne na bara, mu ne na bana. Amma kuma baka biyo ta yadda zan baka amsar ka ba.
Haka kaji?
Wane ma?
Bari in gaya maka. Ni ne Lado ɗan gidan sarki ba.
Haka ba harka ce wanda za ka kai shu ka ƙyale ba ka bar da kanka sai kanka. Ya kamata in fitar da abin nan kowa ya san abin da nake ciki. In bari sai majalisa ta taru. Ga malamai, ga kowa, ga fadawa, ga hakimai. In fito in gaya musu ga abin da ya dame ni. Wataƙila Allah cikin ikonsa zai sa a samu wani wanda zai ba mu shawara ta gari wadda zai sa idan aka yi ta a dace.
Yara kin da kyau.
Shamaki. Kai kawai. Kurum. Wato abin da ya sa na nemi a yi min wannan taro na gaggawa saboda ina cikin wata larura. Ina so kuma ku ɗin nan da nake tare da ku, ku ne waɗanda kuka san ciwo na, kuka san kuma lafiya ta. To abin da nake so da ku shi ne na sanar da ku na shiga wata irin larura wadda nake neman shawarar ku me ya kamata yi. Dukkan ku dama ba sai na gaya muku. Babu abin da ban mallaka ba a ƙasar nan sai abu ɗaya. Yadda ka gani nan ku kun sani, kowa ma kuma ya sani ba sai na faɗa ba. Kun san ba ni da magaji, ba ni da ɗa.
Allah ya zama
Ita ce nake neman shawarar ku me ya kamata in yi.
Na sarki ya daɗe.
To waziri.
Ita shawara tana da wani irin ƙarfi da muhimmanci.
Gaskiya ne waziri.
Zamanin da mutum ya ba da shawara, to wani sai ya zo ɗan sarki daɗe sai ya buge wannan shawara, shi kuma bai dasa tasa ba.
Kai daidai waziri.
Ko ya dasa ba ta kai takan ba. To, wannan matsala da ya samu sarki, mun daɗe a zuciyar mu ma ranmu yana ɓaci.
Gaskiya ne waziri.
Ba yadda za mu yi. Amma tun da Allah ya sa ɗan tsatsin ne yana nan da rai. Boka ɗan tsatsin da nake nufi ran sarki ya daɗe. Idan har ya samu sabuwar ƙwarya ya watsa wuri, Ai ran sarki ya daɗe. Ai an gama.
Ba sai gama.
Kai daidai waziri.
Gaskiya ne waziri.
A nan aka tsaya wurin shi. Muna ganin ai komai da komai an gama.
Gaskiya ne waziri.
Ran sarki ya daɗe.
Ka ji abin da waziri ya ce shamaki.
Allah taimaki sarki, ba na ƙi ta waziri ba. Ni ma akwai wasu 'yan bori da suke wajen gari. Kuma a aikinsu kamar yankan wuƙa yake. Allah shi taimake ka.
Idan irin wannan abu ya afku ba guri ɗaya za a tsaya ba. Kowa da irin shawarar da zai kawo, ba san kuma wadda za ta fi karɓuwa ba. Duk wannan magana da ake ban ji abin da liman ya ce ba.
To ranka daɗe, shawarwari dai sun gabata. Kuma ko ya faɗi irin shawara ta sa, amma ranka daɗe, wato idan abu ya gagara sai a gaya wa maƙotanmu akwai manyan malamai, sai a ɗebo su sai a zo a haɗa da namu. To in Allah ya so ya yarda in aka shiga roƙon Allah buƙata za ta biya.
Ai gaskiya waziri.
Saka maliman.
To kuma shawara ta idan abu ya gagara duk da haka, to ranka ya daɗe sai ka auri budurwa.
Liman, sarki yana maganar batun ɗaya ne ba batun budurwa ba.
Na ji shawarar da ka
Allah kare ka.
Kuma na ji shawara da shi waziri ya bani. Shamaki kuma na ji ta shawara. Amma ni abin da ya shiga zuciyata ita ce wannan shawara ta kai liman. Domin idan abu duk ya gagara sai a koma ga mai abin. To shi yake maganin komai, shi kuma zai maganta mana.
Yara kin tsiga kyau. Yara kin tsiga kyau.
Wannan magana da kai liman gaskiya ce, na yarda da ita. Da haka liman,
Ranka daɗe.
za a rubuta takarda a ba shamaki ya tafi ya je duk malaman nan da kake faɗa ka gaya masu su a je a taro su.
An gama ranka daɗe.
Kuma mu haɗa da namu wanda nan suke cikin gida. A zo mu roƙi mai abin.
An gama ranka daɗe.
Allah ya taimaki sarki. Sarki ya daɗe.
To idan aka roƙi mai abin ba da shakka kuma babu wani abu da zai gagara.
Sarki ya daɗe, ai shawara biyu ya bayar na auren budurwar ko kuwa na malamai. Ai maganin ya kwaɓa su ne gaba ɗaya.
Allah ya ja masu. Ni fa shawarar da waziri ya bayar ina ganin ita ce daidai abi.
Ranka ya daɗe, magana ta liman ai doguwar hanya ce laɓe. Eh, yaushe budurwa ta zo, yaushe ta haihu? Hanya ta yan bori ai ita ce hanya gajeriya.
Yo ai ka ji lokacin da ibada wannan shawara ta su yi magana a wurin budurwa. Ai ba cewa na ce na ƙi ba. Amma a gaya wa mai abin ko budurwa aka aura sai ya yadda, sai mai abin ya yadda.
Allahu akbar. Yara kin tsiga kyau. Tsiga kyau.
Haka yake, ka ji maganar manya.
Haka waziri a yi takarda.
Ɗan sarki ya daɗe.
A bayan shamaki ya je sa inda liman ya gaya masa waɗanda zai iya kaiwa. A taro mutanen nan. A zauna a zo a duba abin da Allah ya shi ne mai kyau.
Yara kin tsiga kyau.
Allah kuma ya saka mana Allah ya saka mana.
Tsiga kyau. Yara kin tsiga kyau.
Kin ɗaukawa alher, gyara kin da kyau alher, gyara kin da kyau alher.
Kai, to haba waziri.
Kai wani ka zauna da
Kuliya ta riga ta damula da kashi. Ina ne ina ina ina.
Wai ba ma ta yau.
Wallahi shawara zan baka. Wallahi. Ka zama ɗan.
Allah.
Ah, to wani gaje shin ba kai ba. Kai ka ma bari.
To ka zama babban magana ma.
Eh.
Kaga da ya karɓi maganar nan nawa. Da shi za a je wani ɗan tsatsin bi. Ko ka ɗan tsatsin bi.
Ranka da
Ya ta tatsa shi. Ya ta tatsa shi. Ni sai ya tura kuma jin iza. Ya ce ya karɓa.
Daga nan sai ya dan bashi wani abu zai shanye a gaba.
To hanya kuma ba haukan tsuwa ba ne, kai haukan tsuwa ne ba.
Ya tafi kenan. Da ka ƙyale shi da Allah da Annabi. To kai ya za a yi?
Ni dai yalla bai. Wallahi nan gaba Allah ya taimaki sarki.
Allah.
Allah kuwa. Allah ya da Allah ya da sarki.
Ba karbo da
Abinda za a yi. Dawa ce za a taimaka mana ita. Mu dai muna goyon baya.
Ba haka ba. Yaushe ba ka buhu ne?
To kuma ranka daɗe ka haɗa ni da ramamman doki. Ba dole ba.
Wannan akwai ja irin doki.
A kullum sai ya ci dawa sai an masa tushi.
Ai. Ni ma barko ne buga mun dokin. To sai na fito mu haɗa fada.
To sai da safe. To ba komai.
Eh, mu je da wurwuri yanzu mu rinka zuwa fada da wurwuri.
To ba komai.
Eh, liman ne rawan kai.
Eh. Allah ya taimaki sarki.
Ya ba ji alwa da yawwa.
Allah ya taimaki sarki. A kwana lafiya, tashi lafiya.
Madalla, madalla.
Kai za ka je gurin sarkin Marwa, kai za ka je gurin sarkin Loju, kai kuma za ka je gurin sarkin Baturiya. Allah ya ba da sa'a.
Na tarar duk yawancin 'yan majalisa ta da bayi da liman duk sun haɗu. To Allah da ikon sai faɗo min da maganar abin da ya dame ni ina a raina. Maganar rashin ɗan nan. Shi ne na dube su na ce musu, to abin da nake so da ku, ku gane ina cikin wani irin hali. Ba ko wani abu ne, magana ce wadda kin santa kowa baya santa, sai dai ba za a zo a tare da a gaya min ba. Abin ni yake ci ya dame ni kuma rashin haihuwa. Da ba ni da ɗa ba ni da magaji. To shi ne kowanne na gaya sai ka shawararsa, wani ya ce a tafi akwai wani boka wanda in ya ce a mutu sai a mutu, in ya ce a yi rai sai a yi rai. Akwai kuma wani wanda ya ce akwai ‘yan bori da za a tattara yanzu, wanda yake cewa yanzu nan ya ce kai kaɗa ka nan kamar ka ba za ka iya ba. Na ce haka ne. To sai na waiwaya wajen liman.
Allah shi taimake ka, liman wani shawara ya baka?
To liman abin da ya ce mai ya ce ya kamata Allah ya daidai ran sarki a koma ga Allah. A roƙi Allah, shi ne mai abin, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Idan aka roƙe shi to in Allah ya da komai zai warke. To muka yi addu'a muka shafa, na ce ga waziri a yi takarda a aika a tara malamai na cikin garin nan da na waje su zo su haɗa aika ƙasa ƙasa su turo malaman su haɗu a zauna a roƙi Allah ɗin kamar yadda ce. Dan Allah shi ne mai komai, shi ne mai barwa, shi ne mai hanawa.
To ai ni tunti na gaya maka wannan. Shawarar ta wace dai kawai na gaba ta kwanta maka ba, Allah shi taimake ka.
Ya ke shawarar da kika ba ita ce cewar in ƙara aure. To, ni kuwa ni na san kina kusa da ni, ya za a ki so wani ya matso ni saboda Allah ta wace.
Allah ya taimaka.
Amin. Amin. Ina ganin a koma ga Allah dai shi ne.
Lafiya alher.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan nan kuta.
Allah shi taimaki sarki.
Yawa.
Sako ya samu shiga.
Madalla.
Sarkin Ladiyo yana gaishe ka.
Madalla.
Sa'an nan kuma malamai suna nan tafaran Alhamis.
Allah ya kawo.
Allah shi taimaki sarki.
Allah ya kawo.
Allah shi taimaki sarki.
Amin.
An gaishe ka ɗan nan kuta.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan Aladiyo.
Kuma an karɓe ni hannu bibbiyu.
To madalla.
Baki na nan tafi ran Alhamis kamar yadda aka rubuta a takarda.
To madalla.
Allah shi taimaki sarki.
Madalla.
Gaishe ka ɗan Aladiyo. An gaishe ka ɗan Bisici.
Allah ya ƙara sarki yawa rai. Sarkin Bature ya yi murna.
Madalla.
Har ya aiko da wannan takobi ya ce a kawo maka.
Madalla.
An gaishe ka ɗan Bicis.
Sai a je gida a ji.
Gyara kin tsire kyau. Gyara kin ci.
Waziri, idan ya huta wanda ya gyara yanzu sai a yi ƙoƙari a bashi tukunci.
Gyara kin tsire kyau.
Don wanda aka aika je kafin hadaya irin wannan bai kamata a ƙyale shi.
Allah ya jaga mana sarki. Komai yi kyau. Allah ya jaga mana sarki. Yanzu kan komai na tafiya daidai.
Saboda haka abin da ya rage shine kurin a yi ƙoƙari a samu inda za a karɓi baƙi.
Madalla, yanzu abin da za a yi. Wato, ku je a je a yi tanadin masauki wanda kada su ce su rasa wani abu. Mun gayyato su kuma su zo an ce su yi kuka ba su samu.
Sarki daɗe.
Eh, kuma da hali inda yanke-yanke da za a yi masa na dabbobi ko shanu ko raguna a yanka musu.
A hanzarta waziri.
A kintsa masaukin baki waziri.
Za a ce a yake kin tsara. To, an ce za a yi masu hidima. Kai liman, da ka gayyato su ka ce su zo. Su nawa ne?
Ai sarki ya sani.
A kintsa masaukin baki waziri.
Za a ce a yi abin da Allah ya sa a yi.
Allah ya taimaki sarki. Zan iya zuwa in taimaka waziri?
Ya wannan kama ai tun da aiki ne babba, a tafi a je a gani su rasa komai ba. A je a taimaka masa.
A tashi Allah ya taimaki sarki.
Maza a hanzarta.
Sarkin baki a hanzarta.
An gaishe ka liman.
Ranka ya daɗe. A an dawo? Ala sabbi ne ka. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe ala sabbi ne. An shigo? A an taso kenan. Barka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Rugun babban hadari. Jikan Dauda. Ranka ya daɗe ala sabbi ne. Na ga kayi shiru ranka ya daɗe.
Ina ce nan na zo na gaya miki wata magana. Na ce an yi magana, an ce a tara malamai su zo su haɗu gaba da yamma kudu da arewa. A zo a yi wa sarki addu'a. Allah ya bashi ɗa. Wai wannan abin fa mutane na har yanzu fa sun dage fa yau fa malaman baki gani ba. Irin addu'an da ake ta yi da ake na ga da wallahi da gaske suke.
Kar ka girgiza. Namiji kake. Namiji kake. Eh? Ku kuke naɗa sarki, ku kuke sauke sarki, ku kuke tuɓewa sarki rawani. Wannan ba shi zai tsorata ka ba. Ni Fulani a yau, kuma Fulani a gobe a fada. In Allah ya yarda, kai ne sarkin gobe.
Laure. Ma babban magana a nan gurin. Ina ganin suna ta yi wato babu abin da ke damuna tsohon nan wai bai san annabi ya faku ba. Ba zai haƙura da abin da Allah ya sa ya ci ba, a sai ya tattara duk a gidan shi ya kama ya hau. Wai kuma ake neman ta haihu.
Gwamma, insha Allahu kar ka damu.
Gwamma.
Wannan ba zai tsorata ka ba. Abin da nake so da kai ranka ya daɗe ka tuna fa ka gani irin ijtihadin da ake maka. Kuma ina cewa ka fa duk da akai tukun yadda aka binne cikin dare ma ka manta. Eh? Kai za a gaya wa ijtihadi?
To maganar da ake abin da ake ga maki shine a nan gurin. Gashi duk gaba ɗaya na riga na sa. Har maroƙa suna mana kirari. Kadangare shiga ruwa ka zama kada. Kin kosa inda duk aka ce da kai kadangare ya faɗa ruwa in ka bari ka sa kafan kai kama kai ciza wallahi kada ne ya ciye ka.
In Allah ya yarda. Kar ka damu. Wannan ba shi zai sa ka ɗaga hankalinka har ka ji tsoro ba.
Ai ba nuna ba.
Ah, oh, barka.
Ba nuna me? Ba nuna ba.
Namiji ka
Duk wani malamin ce ayi da kyau wanda ya ce in ce ayi da kyau. Tutub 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 addu'a kenan. Na ce to ku je ku ta yi dai. Ai Allah ne shine ɗaya. Yanda kuma ba kwa bacci mu ma ba bacci muke yi ba. Kuma gurin shi ake nema. Haka ne?
duk ijtihadin ka mai gida, kai za a gaya wa roƙon Allah? Ka kwana kana yi kana yi addu'a kakanni ai ta gama bin.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Sannunku malamai. Bismillahirrahmanirrahim. Malamai? Salamu alaikum.
Ya aka ji da bakunci?
Alhamdulillah.
To sannan mu fa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a akan wannan manufa tamu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu roƙe shi a duk lokacin da buƙata ta same.
Allah shi gafarta malam. Wannan haka ne, ya aka ji da bakunci?
Alhamdulillah.
To dama na taho ne daga gurin waɗansu malaman. Na zazzaga na gaida su. To ku ne sababbin zuwa, na ce bari in zo in same ku mu gaisa kuma a je a kai ku masauki. To sai a yi addu'a, a yi salati 10 ga annabi.
Wannan tsohon da gaske fa na yake yi ko? Kai, duk bai yadda za a yi sai dai a yi. Wallahi, wallahi yadda na ga yayi wannan taron yake so yayi. To bari ma ta haihu, ta haihu mu gani. Ai in ta haihu ma, shi ma wanda ta haifa ɗan sai na gama da shi. To amma zai ma wai haka ma a ce za ta haihu ɗan namiji. Kai, ko da yake fa roƙon Allah ba ya faɗuwa ƙasa banza. Za mu ga da yadda za a yi.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alaikum. Ranki daɗe. Ranki daɗe. Salamu alaikum. Ranki daɗe, barka da yamma. Ina gajiya. Ranki daɗe. Ya, ya.
Na gode.
Ranki daɗe.
Abin da ya sa ne kiranki. Wallahi kwana biyun nan ban gane kaina ba ko kaɗan. Daga duk abin da na ci amai, jiri na tashi da safe, na rasa gane kaina.
To alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ranki daɗe.
Na dai fahimce ki.
Yawwa.
Alhamdulillah, ina dai fatan Allah ya karɓi addu'an mu.
Insha Allahu. Kuma wannan magana ranki daɗe bai kamata yanzu in bar ta a nan ba. Ai babban abin farin ciki ya gama samuwa a gidan nan. Don haka yanzu ni zan tashi in je in gabatar da wannan magana a fada domin a taya mu da addu'a. Allah ya riƙa. Allah ya riƙa ranki daɗe.
Jakadiya.
Allah ya riƙa ranki daɗe.
Jakadiya.
Ranki daɗe, na baki lafiya. Ai bari in maza maza in fada bana yi ƙasa a gwiwa ranki daɗe. Ranki daɗe. A a a a.
Ya haƙuri, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Kin gani nan? Wallahi, ki shi take maka. Sai na halaka ki.
Ruwa ne, ruwa, ruwa.
Na murƙushe ki wallahi.
Buɗe.
Riga ce.
Eh, a ɗaɗa.
To.
In ɗaɗa wannan riga.
Idan na samu dace haka zan koma.
Burina dai in samu dan kishin gaba.
Zan ki shi daɗi. Umma wallahi har yanzu bai gaya mun ba.
Kuke mata dariya.
Yaro man kaza, wannan gaske ne. Mu ne na bara, mu ne na bana. Amma kuma baka biyo ta yadda zan baka amsa ka ba.
Haka kaji?
Ƙwarai ma.
Bari in gaya maka. Ni ne Lado ɗan gidan sarki ba.
To, Sambo. Sabo. Sabo, ina ganin gaskiya abin da za a yi ka tafi.
To ai dama ba zama zan yi ba.
Yawwa, to shi ne idan ban ga abin da in ka zauna ban ga abin da za ka yi min ba. Je goben sai mu haɗu.
To amarya, sai in ce Allah ya ba da zaman lafiya.
To amin sabo, mun gode.
To madalla.
Allah mu ta gajiya.
To kai kuma sai in ce sai na fito.
Eh, sai na fito.
To sai in ce a fito lafiya.
Yawwa, to sai na fito ɗin. Madalla. To na
Allah ya huta gajiya.
Madalla.
Abin da zan ja miki hankali ƙwaya uku ne zuwa.
Na farko sai kin zama kauniya, sai kin zama kurma, sai kuma kin zama bebiya. Babu wasu ƙananan maganganu a gidan nan. Babu wani abu da za ki gani ki zo ki ce za ki magana. Babu kuma wani magana da za a rinka zuwa ana saurara miki har inda kina so ki zauna lafiya da ni da ke. Kina ji na dai ko?
Ba komai. Ba dai iya abin da kake so kenan ba. Allah yadda zan ji ban ji ba kuma zan gani ban gani ba. Insha Allah. Ai in dai abin da zai kama kwanciyar hankali da zaman lafiya a ɓangaren namu shine abin da zai faru.
Yawwa. To in dai haka ne Allah ya miki albarka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin
Ango,
Ta mawuci.
na kwana.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya amaryar ta tana nan lafiya?
Lafiya lau wallahi. Amarya kuma ai da ne take amarya. Ma yanzu tunda har an shafa Fatiha, ta shigo gida har mun gana kuma ai kin ga ta tashi. Amarya sai dai wacce za ta shigo ai.
Ban gane ba me kake nufi?
Ina son ai ni abin da aka yi ta ba gaskiya ni ba haka ba a kyauta min ba. Aba ta ba. Ni fa tun farko fa ta ba fa ke nake so. Ke nake so kuka tura min ita. To saboda haka yanzu nake so ki fahimta ki san wannan a zuciyarki saboda mu san yadda za a yi. Amma ni gaskiya ba da yanda zan yi ne kawai. Me kika ce?
Lado, anya ko ai haka?
To me zai hana? Ni na mata nawa ne? Ni ai na mata huɗu ne. Ko ba haka ba?
Lantana fa ƙawata ce.
To
Ni ce na yi mata babbar ƙawa. In an yi haka ai an yi cin amana.
mun kauce ma abin da addini ya faɗa? Na ce miki mun kauce da abin da addini ya faɗa? Mata guda huɗu zan yi. Kuma ni na fito na gaya miki abin da yake zuciyata. Ki nazari a kai kawai. Haba, haba, haba a bar ba.
Aminiya ta ce.
Me aminci ya fi ke ma in rufa miki asiri? Aminci ai bai fi ba. Ke ma fa kina da buƙatar auren nan. Ki shigo kawai.
In ina da buƙatan auren kai zan aura?
Shi ne. Ni na so ma in tunatar. Tun da muke magana nan ta ba har yanzu ban je kin ce wani ba abin da ce. Ya za ki min shi?
Ba wai ba na so.
A ni babu wani magana shi ke. Ra'ayinki nake so na ji kan maganar da na gaya miki.
Lado,
Ta bawa.
ya kamata ne saurin koma fada. Yau Juma'a ce. Kuma mai martaba yana zuwa gidan mawaka ci abinci. Kuma ni ce nake abinci.
Allah.
Kaga ko ya kamata ne saurin koma.
To, akwai abin da nake so da man gaya miki. Kuma wannan kai yanzu ma ya zama daidai za ki iya gyara min hanya ta. Kin san ina neman sarauta ba.
Sarauta kuma?
Ƙwarai mana. Jiya kike gani akwai su Galadima masu sha miki su waye. Ai mutum ne yanzu ba kya son zaman cimman ne? Kin san mutum fa in yana neman abu dole sai ya haɗa da maganin farin jini, maganin ƙauna, maganin da kalami za su haɗu. To kullum ina zuwa fada kin ga sarkin nan ba gane na. Ni kuma gashi ina son samun ruwa. To amma yau mutum ya sa ci a zuciya ya ƙaunace ka ba. Sai ki ga duk abin da ka tashi nema sai ka same shi cikin ruwa kwance. Duk suka Galadima nan ai ta haka suka samu. Zan baki ɗan wani abu maganin farin jini wanda da zarar mun haɗa ido da sarki zai je na ƙaunata. In je ma kin ga in na samu sarauta kin zama gimbiya. Ni ma gashi ni ma ina da sarauta babba. Abincin da kike kaiwa ke ma sai kiga kawo miki za a yi. Zan ji daɗi. Ya kika gani? Ai ki shi da in fara ma tun daga yanzu. To shikenan sai ki sauri din. Za mu haɗu an jima sai in baki saƙon. Tabawa tabawa.
Lado Lado.
Tabawan Lado.
Gyara kin da kyau alheri. Gyara kin da kyau alheri. Gyara kin da kyau alheri. Gyara babban dodo. Gyara kin da kyau alheri. Gyara daidai madafar bayi. Gyara daidai bangon gabas. Gyara daidai alheri. Gyara kin da kyau alheri. Wani lafiya ɗan toron giwa. Wani lafiya ganzaki. Gyara kin da kyau alheri. Gyara kin da kyau alheri.
Na'am.
Gaishe ka babban yaya.
Barde.
Gaishe ka babban yaya. Gaishe ka babban yaya.
Barde. Ka kula da addini. Yadda na san ka da addini. Ka kula da addini. Ka kula da Baba Gaji. Kande.
Na'am Umma.
Na san tsawon soyayyar da ke tsakaninki da Barde. Ki riƙe amana. Kar ki ci amanarsa.
To Umma, Allah ya da a samu matsala.
Ki riƙe alƙawari. Idan ka je, ka je gidansu ta bawa, ka samu mahaifinta. Za mu riƙe amana. Kuma aurenta ya taso, za mu yi kamar yadda muka yi masauran. Da muku albarka.
Amma gaskiya ina mamaki. Anya baba da lafiya ku har yanzu bai zo ba. Gashi har za ku tafi bai so an yi sallama ba. Wannan saƙon na wajen sarkin Burtu kar a manta da shi. Kuma mun yi alƙawari insha Allah bayan wata 3 za mu riƙa zuwa muna ziyartar mu mutum ne ba.
Allah ya taya ka riƙo. Allah ya taya ka riƙo. Allah ya taya ka riƙo. Allah ya taya ka riƙo.
Ina sauran jama'a suke?
A suna waje.
To ai sai a ƙarasa ko?
Umma.
Sai a raka su.
Bada lafiya kuwa? Har Barde zai koma burtu bai zo ya yi sallama da mu ba.
Umma, babu damuwa. Goben Allah da zan tura dogarai da barori su je su bincika su ji ko lafiya, kin san sanata su ta kasuwanci.
To, ci abinci.
Assalamu alaikum. An gaishe ka.
An gaishe.
Ranka ya daɗe. Sarkin dogare ne yana nan a waje yana jiran ka. Yana neman ka cikin gaggawa. Ranka shi daɗe.
Umma, bari dai in je in ji ko lafiya.
Ka ci abinci ai.
To ai Umma, tana iya yiwa ɗaya daga cikin talakana ne yake cikin wata matsala. Kin ga kuma babu adalci a ce na ƙyale shi na zo ina cin abinci ko?
To,
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimake ka. Allah ya ja zamaninka.
An gaishe.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimake ka. An kawo gawar Babali.
Babali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kace gawar tas take?
Tana ƙofar fada. Allah ya taimake ka, tare da liman.
Bismillah.
Allah ya taimaki sarki, shi ma kashe shi suka yi.
Ka.
Allah ya taimake ka.
Allahu akbar.
Yawwa. Me kaki cikin gidana kuma? Me kaki? Duk abin da muke yi ba a waje muke yi ba? Ki koma waje ki jira ni, duk abin da ke so ki abin, amma ki fita daga cikin waje.
Kai, ba magana ƙofar gida ko cikin gida bace ta kawo ni. Ashe dama maganin da ka bani ba jan ra'ayin hankalin sarki ba ne? Ashe dama na kisa ne?
Ba waje wanda kika gaya ko yanda kika faɗi maganar nan ki fata a nan gurin.
Ka sa ni na zama sanadiyar mutuwar Umma Gomma.
Na ga miki inda kika faɗi maganar nan ki fata a nan, kar ki sake ki gaya kuwa. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Ba wanda na faɗa ba. Amma ka san wannan magana dole ne in faɗa.
Sai kin faɗa?
Wallahi sai na faɗa.
Kar ki faɗi maganar nan fa. Kar ki faɗa.
Dole ne in faɗa.
To shikenan. To shikenan.
Ba ka san maganar nan ba zan koye ba.
Yanzu yau akalla shekara 20 20 ina neman sarautar nan ban samu ba.
To fa na sake al'amarin duk yanda zan da ƙarfi na da duk wasu dabaruta sai na ƙwace sarautar nan ta garin Sarki Gaddafi bai isa ba. Wallahi tallahi ina jin ko ne ko shi wallahi. Ni Lado. Lado.
Ba za na kiki ba, ba za na fake ba, ke ce a kan gaba.
Fita da hankali ba ya ci gaba, da shi na sanati na sai jaraba.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi bayan ka, dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya rasa.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi ba iyaka, dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi bayan ka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa.
Asalin daɗi gare ni yau ne ke tsaye na zaɓa.
A zaman aure wallahi sun san bana maka kwaba.
Na yi dacin gimbiya a raina lallai ni na caɓa.
Tilas ne ai na rausaya mun zo filin masoya.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi bayan ka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa. Fitina faɗi ne a ranka lallai ba ka yin mugunta.
An daina zato a ran masoya in dai za su zanta.
Ka yi kalma ba mugunta, ka furta na fahimta.
A riƙe lakanin yaran inda manyan za su koya. So ya bi jiki ya bi jini ya tafi bayan ka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa.
Ba za na kiki ba ta so, hasken ki ya fi wanka soso.
Kamshin ka a jiki na fi so, na gashi gashi malam da so.
Zan yi tambarin da ake so, tun da gashi kowa na so.
Kaka malami abun da kowa yake so ya koya.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi bayan ka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa.
Baba, akwai magana da nake so za mu yi da kai.
To ba kunne ne ya ji ba.
Sarki, Allah ya taimake ka, an kawo gawar Babale.
Babale?
Me kaki? Da abin da muke yi ba a waje muke yi ba? Ki koma waje ki jira ni duk abin da ke so ki abin, amma ki fita daga cikin waje.
Ina fitowa.
Zulai, daga ina kike?
Daga wasa nake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da huta. Baba, akwai magana da nake so za mu yi da kai.
To ba kunne ne yake ji ba.
To, dama akwai yarinyar da nake so, yar makarantar mu ce. To shine nake so a je a yi wa iyayenta magana. Domin haka addini mai tanadar mana. Santa nake da aure.
Waka. Waka na ji. Ni lokacin da na tashi zan yi auren da mahaifina ne min wani abu. Tashi za ka yi kai maka sake bujanka ka ce duk inda za ka yi ka san abin da za ka yi kai. Tashi ka bani kuɗin shi.
Na barka lafiya.
So in ga kin haddace Ƙur'ani saboda ki shiga musabaka.
In Allah ya yarda Umma, insha Allah ba zan kunya ba sauka kuma an yi. Umma, wani ɗan makarantar mu ne, sunan shi Kado. Shi ne yake koya mini karatu. Kuma baki kai shi ba kyakkyawa ne.
A Jakadiya, kin ji wai Zulaiha ta san ta bambance kyakkyawa da mummuna?
Na'am. Hutawar ki lafiya. Aikin san yaran nan na yanzu. Sai dai kawai Allah ya raya mana su.
Sun zama girma.
Hutawar ki lafiya. Hutawar ki lafiya.
Allah ya kawo wani zamani.
Lafiya da lafiya.
Akwai wata hanya da Umma ta nuna min. Ta ce min lokacin da nake jariri ta nan ta fita da ni. Kwatsam sai na ga Zulai ta fito ta wannan hanyar, wai ba ta son bararren gidan nan su bi ta in za ta wasa.
Ina ga akwai wani wanda take so ɗan makarantarsu.
Allahu akbar. Lokaci ya yi. To tunda ta samu wanda take so, me zai hana a zo a yi magana?
Yallaɓai, kana ganin ba zai zama mana abin kunya ba a ce 'yar sarki ta auri wanda ba ɗan sarki ba sai can wani daban?
Abin da nake so ki fahimta a nan shi ne, Allahn da ya yi ‘yar sarki shi wani can daban. Kuma duk abin da Allah ya kaddara bai kamata mutum ya ƙalubale da shi ba.
Ai samu dace.
Amin.
Fata malam, na gajiya, kana lafiya ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Kuma dalla. Wato sarki ne ya aiko ni a bisa ƙwazo da ka nuna akan ɗaliban nan naka. Ka kula da al'amuran da kyau. To sarki ya yi musu kyauta mutum biyu a cikin ɗalibanka da Kado da Zulai. Kuma kai ma akwai wata kyauta ta ka ta musamman sarki zai maka ita. Saboda haka sarki ya ce mu tafi da kai fada.
To, Allah ya saka wa sarki da alheri.
Amin.
Baba, dama zuwa na yi akan maganan aure na. Baba, ka taimake ni ka shige min gaba don Allah, saboda ba ni da wanda ya wuce ka gaba ɗaya a wannan rayuwarta.
Kaga, ni ba ruwa na fata magana auren ka. Da kai aure da kake ba abin da ya shafe ni ba abin da ya dana ta kasa. Abin da nake son ga ni akwai abin da yake gabana wanda ya dame ni shekara da shekaru tun ma kafin a haife ka. Dan me zaka ka magana abin da kana bata min rai.
Baba, amma ai addu'a ita ce magani. Ka faɗa min abin da yake damun ka, ni ma sai in taya ka da addu'a.
Ba abin da ya shafe ka ba. Ba abin da ya shafe ka. Tashi ka guri. Ka sake zuwa min da wannan magana.
Baba, Allah shi daɗe da ranka.
To abin da nake so shi, ina fata kin yi mana zaɓin da ba zai wahalshe mu ba ko kuma ya kai mu ga kunya.
In Allah ya yarda baba, ba za a samu matsala ba.
Kamar yadda na saba a al'adata, ina aure da 'ya'yan wasu ballantana nawa. Allah shi miki albarka.
Amin.
Tashi ki tafi.
Baba, baba.
Kado? Na gajiya.
Dama na je gida ne aka ce baka nan.
Haka.
Na fito shine na ga ka shigo nan, shine nace bari in zo in same ka.
To lafiya?
Eh to dama akan maganar matar da zan aura ne.
To.
Eh to na je na samu babana na yi masa magana akan maganar, sai ya nuna min ba shi da ra'ayin tsaya min akan maganar. To shine nace bari in zo in same ka, na san kai zaka iya tsaya min ka shige min gaba.
To, 'yar gidan waye?
Eh, yar gidan mai martaba ne, Sarki Gaddafi.
Wa?
Mai martaba Sarki Gaddafi.
Gaishe ku baki, gaishe ku baki, gaishe ku baki. Allah ya taimaki sarki.
Wannan ai kamar yaran nan da yake makarantar Malam Yusuf ko?
Eh, Allah ya baka rai. Ni ne.
Menene sunanka?
Yaro, me sunanka?
Sunana Kado. Allah ya ƙara maka rai.
Me ke tafa da ku?
Yaro, me ke tafi da kai?
Allah shi taimaki sarki. Allah shi ƙara wa sarki lafiya. Wannan yaro ɗan amini na ne, ɗan gidan Lantana ne, wanda aka tura shi karatu gabas tun yana ɗan shekara 6. To, Allah shi taimaki sarki, idan mun yi ganganci to sai a yafe mana. Bayan ya kammala karatu da ya dawo, sai suka haɗu da 'yar cikin gida, wato Zulai. Allah shi ƙara ma lafiya. To jininsu sai ya haɗu. To shi ne muka taho muke neman aurenta. Allah shi ƙara maka lafiya.
Ikonka, wannan jikan nawa sai ya yi sarki a garin Cuma. Ubangiji Allah ka gafarta wa Sarki Abdulrahman. Ubangiji Allah ka gafarta wa Sarki Abdulrahim. Ya Allah, ka ji kan mahaifiyata Umma Umma.
Amin. Umma Gwamma ba mutuwan Allah da Annabi dai ba. Na san wanda ya kashe ta. Allah ya zuba Umma Gwamma. Allah ya zuba Umma Gwamma. Ba mutuwan Allah da Annabi dai ba. Allah ya zuba Umma Gwamma.
Ba za na ƙi ba, ba za na baki ba, ke ce a kan gaba.
Fita da hankali ba ya ci gaba, da shi na saka tilas ya gaba.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi ba iyaka, dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya rasa.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi ba iyaka, dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya rasa.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi ba iyaka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa.
Asalin daɗi gare ni yau ne ke tsaye na zaɓa.
A zaman aure wallahi sun san bana maka kwaba.
Mai gacin gimbiya a raina lallai ni na zaɓa.
Tilas ne ai na rausaya zo filin masoya.
So ya bi jiki ya bi jini ya tafi ba iyaka,
Dan ya fi gaban alika kowa buri ne ya lasa. Fitina faɗa ne a ranka lallai ba ka yin mugunta.
An daina zato a ran masoya dai za su zanta.
Ka yi kalma ba mugunta, ka furta na fahimta.
Riƙe lakanin ƙarama inda nan yau za su